من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 22 ga watan Sha'abana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi. Haka na har yau muna cikin falalar wazirin Annabi na huɗu, shine halifa na huɗu, Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin. Za mu tashi wata falalar tasa da malam nan ya kulla mana babi a kanta, shine qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Aliyin: a ma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin yanzu baka yarda ba, ya Sayyidina Ali, baka yarda ba ka zama a wajena kamar matsayin annabi, an gane, Haruna ne a wajen Annabi Musa? Kai ba ka yadda ka zama haka ba a wajena? Ya ce na yadda. To shi zai gaya mana wannan matsayi ne. Sai da na Aliyu dan uwan Annabi ne, zai iya tsayawa ya wakilci Annabi a al'amura na rayuwa da wasu al'amuran na addini. Annabtaka ce ba zai iya wakiltarsa ba, an gane, ba zai gaje shi a annabtaka ba, kamar yadda za mu ji hadisan. Dan Allah ana ganewa. Amma dan uwansa ne na jini, kamar yadda Annabi Harunu dan uwan Annabi Musa ne na jini. An gane, zai iya wakilta shi a al'amuran rayuwarsa ko a wakilci na al'amura daban-daban ko, an gane, har ma na addinin zai iya wakilta shi. Sai Annabi ya gaya mana ce dai a'a, kai ba za ka zama wato wakili na a wajen annabtaka ba, saboda shi can ya zama annabi. Annabi Haruna annabi ne, amma kai ba annabi ba ne. Abin ya ƙara fito mana da karatun guruguru kamar yadda za mu je. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد ابن مسرهد كنا، حدثنا يحيى عن شعبة عن الحكم عن مصعب بن سعد عن أبيه. ونيني بابا الناس؟ سعد بن أبي وقاص، مصعب ابن سعد، Sa'ad dan Abi Waqqas ake nufi. Ya sa wa ɗansa Mus'abu. Ina da da ake ce man Mus'ab. Anna Rasulullah, kamar da Sayyidina Zubairu ma yana da ana ce man Mus'ab. Duk Mus'ab ba wanda ya rasu a yaƙin Uhudu, duk shi suke sawa, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi. Mus'ab bin Umayr, saurayi daga cikin samarin Madina, samarin Makka, masu kuɗi, masu sa galila malam mai tsada, amma dai ya bata. Lokacin da musulunci ya zo ya karɓi musulunci, ya danna ya tafi Makka, ya tafi Madina, ya hijira, sai gashi da ɗan fatari yake ɗaurawa mala. Idan yi ruku'u sai a iya ganin al'aurarsa. Annabi ya kallar ya hawaye, sai kaga saurayi malam, amma ya bar duk wannan mai kuɗin da wadatar dan Allah ya tafi Madina. Aka ce da mata in sun yi sujada, in sun yi sujada ka su daina saurin ɗagowa, su bari sai maza sun ɗago, ka su ga al'aurarsu, ba su tarar babu biyayya ga Allah malam. Anna Rasulullah, Sa'ad dan Abi Waqas ya ce Annabi ne kharaja ila Tabuka, ya fita yaƙin Tabuka, wastakhalafa Aliyan, sai ya halifantar da Sayyidina Ali. Ba a fita a baggari ba kowa, sai a halifantar da wanda zai ci gaba da kula da shugabanci ko da shauransu. Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce: a tukhallifuni fi sabyani wan nisa'i ya Rasulullah, ya ka banni cikin ƙananan yara da mata? Kala, shine sababin maganar. Sai Annabi ya ce: a la tarda, yanzu ba ka yarda ba, an takuna minni, ka zama a wajena, bi manzilata Haruna min Musa, a matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa, da zai tafi munajati shi ya ce ya zauna ya kula musu da iyali, ya kula musu da iyalinsa, ya tafi munajati nan na kwana 40 da aka yi. To ai kamar haka ne, ni ma yanzu zan tafi yaƙin Tabuka, na ce ka zauna a kula mana da iyali. Illa sai dai annahu laysa nabiyyun ba'di, kaga shi annabi ne, sai dai ni a bayana babu wani annabi. Kai Annabi Haruna annabi ne. Anan tashbihin da aka yi tashbihi ne na dan uwa, tashbihi ne na kulawa, a halifantar da kai a gari ina da rai ka kula min da iyalina.
Amma ba tashbihi ne na zai iya zama halifar annabi bayan ya rasu, kamar yadda 'yan Shi'a suke zato, kamar yadda 'yan Shi'a suka fahimta. An gane, ba haka ba ne, duk magabata ba wanda ya fahimci haka. Al-Hafiz Ibn Hajarin haka ya faɗa a cikin Fathul Bari. Wannan hadisi baka an ce kalin Imam Bukhari ba? Ai na Buhari ne hadisin, shi ya rawaito shi. Al-Hafiz Ibn Hajar yayi dandake akan wannan hadisin, ya ce raddi ne ga 'yan Shi'a. Ina fata an gane. Babban raddin shine Annabi Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa da shekara 40. Kaga idan tashbihin suna ɗaukar irin na wannan ne, to ai shi gashi annabi ne ya riga me ya riga sai na rasuwa. An gane? Saboda haka in sun ce a'a haka ake nufi, iri ɗaya ne, to ai Annabi Haruna bai zama halifar Annabi Musa bayan ya rasu. Kaga ba irinsa ba ne ashe. In sun ce shi ne, abin yayi baran-baran. Saboda haka tashabihi akan ce wane kamar wane ne, amma a wani guri suka haɗu banda wani wuri. Kakan ce wane kamar zaki ne, a ina suka haɗu? A wajen sadakantaka ne. In ko a komai suka haɗu, to ashe shi ma yana cin nama yadda zaki yake cin nama. Ashe shi ma azzalimi ne yadda zaki yake azzalimi. Zai iya yiwa da kace wane kamar zaki ne, wataƙila kana nufin wajen zalunci. Sai za ka ce wane kala asadi, amma ya ce fi shaja'a, a wajen sadaukantaka. Ashe ka yi specifying, ba ko ina ne ya kama da zaki ba, ba ko ina ne sai da na Ali kenan ya kama da Annabi Haruna ba. A inda ya kama da Annabi Haruna wajen dan uwa ne shi na jini, kamar yadda Haruna yake dan uwa na Annabi Musa. Annabi Musa ya naɗa Haruna ya wakilce shi ya kula da iyali. A nan sun haɗu da Sayyidina Ali, Sayyidina Rasulullahi ya wakilta Sayyidina Ali ya wakilce shi ya kula da iyali. Dan Allah kuna ganewa? Nan ne inda aka yi tashbihi. Ɗaukaka ce, daraja ne, dan ba wanda annabi ya bashi ko wannan wakilcin in ba shi ba. قال الإمام أحمد: حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا موسى الجهني قال حدثتني فاطمة بنت علي. فاطمة يا سيدنا علي ita ta ban labari. Qalat, ta ce ita kuma ya Sayyidina Ali fa, shi ma sai Sayyidina Ali fa dan Abi Dalibin yana da shi ma da ya sa mata Fadima, wato sunan matarsa ko yawwa. Qalat, ita ta ba mu labari, tace haddasatni Asma'u bintu Umays. Ai ta aure Sayyidina Ali, matar Sayyidina Ali ce ita ma. Bayan ce wacce na gaya maka arba'u akhawatin ba mu'minatun. An gane, mata huɗu yan uwan juna ne inji annabi. Baban sa ɗaya, dukkan su mu'minai ne. Asma'u bintu Umays tana ciki. Ta auri Ja'far dan Abi Talib, kaga wan Sayyidina Ali da wajen shekara 10 ya yi girmar. Da ya rasu ta auri Sayyidina Abubakrin. Da Sayyidina Abubakar ya rasu ta dawo ta ƙara aure Sayyidina Ali. Kaji wanda suka dan wala a zamanin annabi ba zaurawa, amma yanzu duk kuma zaurawa ga sanan dankar, ga matan nan ma dankar. Almurdifatu, akwai wani yayi sunan littafin kenan, Almurdifatu minan nisa'i. Matan da wanda in ya mutu ina mutuwa ya su auruwa ne, da wani ya mutu su auruwa ne, shine almurdifatu. An gane ko? Wanda da wani ya mutu sai ta auruwa ne, ya mutu kaninsa ya mutu ta auruwansa, wansa ya mutu ta auri kaninsa, irin wannan. An gane, a gida dai ta auri mutum uku duk ba a sakaci, da ya mutu sai a gaggawa aure ta, da ya mutu a gaggawa aure ta, haka ake malam. Ba zaurawa a zamanin annabi da yawa, amma yanzu kun ba su tilga sunan. Qalat, ta ce sami'tu Rasulallah, na ji annabi, ita Asma'u bintu Umaysin ta ce na ji annabi ya kule yana cewa ya Aliyun, ya sayar na Ali, anta minni, kai a wajena, bi manzilati Haruna min Musa, daidai kake da kamar matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa, illa annahu laysa ba'di nabiyyun, sai dai babu annabi bayana. Kaga ana duk raddi ne ga yan Shi'a. Da yanzu da yan Shi'a su fahimci cewa a'a za a iya bashi wasiya, wasiyi suke ce mara, wai wasiyin annabi ne, wai shi ya ba wasilci, shi ya ba shi ce ai ya zama mai ainihin halifa bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk babu wannan karatu. Shi kan sai na Ali bai fahimci hakan ba. An ga sabon annabi duk ba su fahimci haka ba, da sun fahimci haka da sun fara bashi din da shi zai halifancin. An gane ko? Eh, ka daina tunanin cewa sai ka ringa ɗauko mutane sabon annabi manya manya, sai a rinka haɗa su da ko irin iyayen iyayenmu, kakannin kakanninmu na dama da suka mutu, wallahi ba za ka haɗa sabai da su ba. Ya ga ana haɗa su da irin 'yan jagaliyar mu, irin kwaɗayin mutanenmu na yanzu, 'yan jagaliyar siyasar mu na yanzu. Irin wannan jagaliyancin siyasar ma a da ba a yi ta ba wallahi.
An gane? Yanzu jagaliyancin siyasa yake malam, ta kwalama ta zalunci malam. An gane? Ka daina hararo irin wannan abu da ake na siyasar yanzu, ka ringa ɗauko irin wannan mugaye ɗabi'o'i kwalaman mun yan siyasa ka ringa ba sabon annabi. Abin da yan shi'a suke kenan da daman su, tunda ba sa ƙaunar su, irin wannan shirin za su ƙaƙaba musu. An gane? Irin wannan kallo suke musu. An kiyaye da kyau ko? Shahadatu Umara, ga shaidar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yaddar Allah ya tabbata gare shi. Sayyidina Umar ne ya shaida bi anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali aqada sahaba, shi yafi duk sabon annabi iya alƙalanci, dacewa wajen alƙalanci. Addu'ar annabi ce, annabi ne ya mara addu'a dama. Annabi ya taɓa naɗa shi ya alƙalanci ko ya aika shi Yaman, sai ce ya Rasulallah, inda ka aika ni mutane ne mazuwa littafi, yawan su Yahudawa ne. Sai ce je ka, Allahumma me? Sai ce Allahumma hadi hadi, Allahumma hadi qalbahu wa sabbit me lisanahu, Allahumma sabbit lisanahu, Allah tabbatar da harshensa, wa hadi qalbahu, datar da shi, shiryantar da zuciyarsa, ba zai taɓa yin alƙalanci ya kuskure ba. Tun daga nan bai taɓa alƙalanci ya kuskure ba. Addu'ar annabi ce. Gashi sai da na Umar ya tabbatar mana da haka, ba falala ba ce? An gane ko? A naɗa ka alƙali a ce mafi yawa kuskuren ka yafi yawa, daidan ka ba shi da yawa, kamata tube ka. So ake an san ba annabi ba ne kai, ina fata an gane. Za ka yi kuskure amma a samu daidan ka yafi yawa. Kai alƙalanci 20 a ce 5 ne ba sai daidai ba, 15 ka dace, shi kenan ci gaba da baka. Ina fata an gane. Amma ce alƙalanci 10 20, ba ya ɗaya ne kai daidai, biyu ne kai daidai, ya kamata tube ka. Baka iya ba, bai karatu ba malam. An gane? To kama ya ka hada da addu'a, Allahumma thabbit lisani, Allahumma hdi qalbi wa thabbit lisani. Ka iya wannan addu'a fa a karan kanka, kai ma za ka yi da annabi yau wani an ce ya halatta kai wa kanka. Allahumma hdi qalbi wa thabbit lisani, Allahumma thabbit lisani wa hdi qalbi. Allah tabbatar da zuciyata, shiryantar da zuciyata, duk abin da zan faɗa in faɗi daidai. An gane ko? Duk abin da zuciyata za ta hararo, ta hararo shari'a, ta tabbata akan shari'a. Allah kai mana. قال الإمام البخاري حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى حدثنا سفيان عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. كما ɗalibin Ibn Abbas ne, malamin tafsiri ne. A ina ya koyi tafsirin? A wajen Ibn Abbas. Kala ya ce kala Umaru, sai da na Umar radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce a ƙara'una, wanda ya fi mu ya karatun Alƙur'ani mahaddaci ne, su ma duk sun haddace fa. Kai sai da na Ali, ka gane, sai da na Umar, sai duk sun haddace Ƙur'ani. Amma ai kakan haddace Ƙur'ani haddaka bata kai ta wani ba ko da gogewa da iya karatun ma. Ya ce wanda ya fi mu iya karatun Alƙur'ani Ubayyu ne. Ashe su ma sun iya. Dan a nan ka gane in ka ce haza tawilun wa haza atwalu ishtaraka ko fi sifatin, shine ake cewa fi'il tafdili, su yi tarayya a siffa sai ɗaya ya ɗari ɗaya akan wannan siffar, shi ake cewa fi'il tafdili. An gane da kyau ko? Haza qawiyyun wa haza aqwa minhu, wannan mai ƙarfi ne amma wannan ya fi shi ƙarfi. Sun yi tarayya a siffar, duk suna da ƙarfi. An gane? Aqra'una suna da karatun su ma, sai dai Ubayy ya fi makaratu. Wa aqdana, ga mahallin karatun fa, wa aqdana wanda ya fi mai alƙalanci, su ma sun yi alƙalancin, suna alƙalanci kuma suna dacewa, amma wanda waye fi su iyawa, waye fi su dacewa, kuna ganewa ko? Ba ta kai duk ba su iya ba, amma ana samu wannan ya iya amma wannan ya fi shi iyawa. Wanda ya fi mu iya alƙalanci Aliyun, sai da na Ali. Domin wa inna lana da'u min qawli Ubayyin. An gane ko? Wa inna lana da'u min qawli Ubayyin, ya ce mukan bar faɗin Ubayyu. An gane? Wa zaka, ya ce mukan bar faɗin Ubayyu kuma. Wa zaka, domin me muke barin faɗin Ubayyu? Anna Ubayyin ya ƙulu, domin Ubayyu yana cewa la ada'u shay'an, ni ba zan taɓa barin wani abu ba, sami'tuhu min rasulillah, da na ji shi daga bakin annabi. Haka yake cewa. Wa qad qala Allah kuwa, inji Sayyidina Umar ya ce alhali Allah ya ce ma nansah min ayatin aw nunsiha, alhali Allah ya ce alqur'ani ana yin nasahu, wata aya tana share wata aya. Ah, to a magana annabi ma, annabi yakan faɗi magana kuma ya zo ya share ta, ya ce yanzu an sauka mun da hukunci kuma da kaza, an ce in bar kaza. Ubayy ya ce shi duk abin da ya ji daga bakin annabi ba zai fasa ba, zai ci gaba da yi.
Ashe ko zai ringa aikata nasihu da mansuhu, zai ringa aikata mansuhi. Yi ne nan sai na Umar yake cewa to kar ku ɗau duk maganar da sai na Ubay ya faɗa, kar ku ce za ku bi ta, balle ba ne, dan zai iya wa wannan abin an bashi, wannan karatun an saukar da aya, gashi ma da cin Qur'ani ne, da ayoyin da suke an gane mansuhai, shi Ubay ya ce ba zai ba su ba. To ijtihadin sa ne kuma ya ƙyale shi, dan aljanna ne. Ina fata an gane. Eh, dan aljanna ne. To gaji ai a nan kuma ba za ka ɗauka ba, kai ma ba za ka ɗauka ba. Duk ainihin Ibn Qayyim ya kawo irin waɗannan maganganun, ya ka kawo su a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'ina, kaje ka duba malam, an rabbil alamin, inda sahabi zai ce shi ga abin da ya ji daga annabi kuma zai bari ba, kuma abin nan duk sahabbai ba su tafi akai ba, to ba abin sa, amma kuma ba sai ba inda za su yi da shi. Ina fata an gane. Gashi nan in ka ɗauko irin sabanin da Abdullahi dan Mas'ud yawa sabon annabi suna da yawa, kamar irin wannan ma ya ce shi duk abin da ya daga bakin annabi ba zai bari ba. Sai ya ce to mu kuma tunda mun san akwai nasu da mansuhu, kaga nan wajen sai na Umar fa fi shi ilimi kenan. Kuna ganewa? An gane? Ya ce tunda mu mun san da nasu da mansuhu, to mu wataran mun yi magana ya mu ce a wannan magana taka ba za mu bi ta ba, domin an yi mata nasahu, mansuhi ya ce wannan magana taka. قال أبو داود: حدثنا عثمان بن أبي شيبة أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي ظبيان عن ابن عباس، daga Ibn Abbas قال ya ce utiya Umar bi majnunatin, an zo an kawo Sayyidina Umar wata mahaukaciya, kada zanat, da ta yi zina. Ana ganewa? Fastashara fiha unasan, kuma duk malamai ne fa, duk yan majalisarsa malamai ne. Sai ya shawarci yan majalisarsa mai hukunci. Fa amara biha Umar, duk suka bai shawara a jefe ta. Sai na Umar ya ce to a je a jefe ta. Fa amara biha Umar an turjama, a je a jefe ta, tunda an ce tana da aure kenan. Fa murra biha ala Ali bin Abi Talib, ga an tabar ita za a je a jefe ta, ba ya kai ka cibin da Sayyidina Ali ba. Sai suka haɗu da Sayyidina Ali, fa qala, sai Sayyidina Ali ya ce ma sha'ana hadhi, ya ga an ci kuikuyo ta ko an taso ta a gaba, kai lafiya wannan matar lafiya? Qalu, sai suka ce majnunatu bani fulane, mahaukaciyar kabila suwana ce, zanat, zina ta yayi. Fa amara biha Umaru, sai Sayyidina Umar ya umarnin an turjama, je a jefe ta. Qala, sai ya ce fa qala irji uku, koma da ita, koma da ita wajen Sayyidina Umar. Na ce sun matahu, ya zo wajen Sayyidina Umaru, fa qala, ya ce ya amiral mu'minin, amma alimta, shin baka san annal qalama ba? Kaga ya manta. Baka san alƙalami ba, qadar rufi'a an thalathatin, an ɗage shi daga mutum uku, anil majnuni, ba a ɗora alƙalami akan mahaukaci hatta ya bara sai ya warke, ma'ana in yi laifi ma ba za a rubuta masa zunubin ba. Wa anin na'imi, an ɗage rubuta alƙalami aikin lada ko aikin alheri ga mai bacci hatta yastaiqiza, har sai ya barka. Wa anis sabi'i, an ɗage alƙalami ba za a rubuta lada ko zunubi ba akan yaro hatta ya qila, har sai ya hankali. Qala bala, ya ce na tuna. Ashe da dama sukan mantuwa, ashe yayi hukunci, da ya tuna hadisin nan ba zai wannan hukuncin ba, ya manta. Ashe suna mantuwa malam, kuma sukan zama hadisin ma ba su riska ba. To kai ba za ka manta ilimi ba. Magana ka ce waye kai, duk inda kake da ilimi baka kai sabon annabi ba, su da suka sha ga mai haske, an gane, a makaranta mai haske, da hasken annabi ya ƙara musu ƙwaƙwalwa da basira. Amma ya kaji sahabi ya ce wallahi na manta. Suna gasai na Umar dai ba inda suke zuwa an ba kasuwa da yake tafiya ba. In ya je kasuwa ma yana da wakili a makarantar annabi, wallahi makocinsa ne. Duk abin da aka zo na karatu mun karanta ta cikin ko kitabul ilmi ko babul munawaba ko babul munawabati bil ilmi, shi baya fashi, in kuma ya fashi yana da wakili, yana dawowa daga kasuwa shi wannan makocin nasa ne zai gaya mar duk karatun da aka yi. Kai fa wani karatu kake yi ma? Wannan wani karatu muke yanzu? Karatun jagaliyanci. Allah, jagaliyanci ne karatun da ake na yanzu. Me jagaliyanci kuwa? Wai tafsiri zai sati mai zuwa za a fara, ko nan da kwana 2 ma, ko ba 27 ake farawa ba? Eh, amma sai shekaran jiya fara bita. Dan Allah ba tafsirin alqur'ani ba, tafsirin alqur'ani fa mai girma ba. Akalla ka shekara, akalla kai wata 6 ba ci ba sha, ko Allah ba ci ba sha wallahi. Ka kai goro, ka kai mari, ka ɗau wannan, ka buga nan, kai nan, kai nan, sannan ka iya zuwa. Ka taɓa jin na yi tafsiri?
Ka taɓa jin na ce zan tafsiri? Wallahi wahala ce da shi. Wallahi sai kana da ilimi 15 za ka yi tafsiri. Allah, daga ciki akwai ulumul arabiyya, wajibi ne. Ulumul arabiyya 12 ne wallahi. Sai ka tabbata shi ma sosai tukun, sannan ka tafi shauran ilimin. Wannan kurin ban da shi, in ka ce ulumul arabiyya kawai, to shi shauran kuma shine ilimai 15 din banda ulumul arabiyya. Ulumul arabiyya ilimi 12 ne a ciki. Bita kwanan nan ya fara ta shekaran jiya. Fara kwana biyu ta kila ko kwana uku ma. Ai ba kafin 27 ake farawa ba? 27 ake farawa. Eh? Duk inda ya ja aka jamar sai ya ɗauki alƙalami da biro ya yi wasalin wajen. Ko shi ne zai je tafsiri. Malam gangare ɗan jagaliya. Ko ba ka wani? Allah kuskure ne, Allah ya tsare mu. Allah ya kare mu malam. To ka ji dai waɗannan fa sun yi karatun da su aka yi a gaban annaba ma ya manta. Ko ba haka ba ne ko? Ya ce bala na tuna. Ƙala sai ya ce to fa ma balu hazihi, in dai ka tuna wannan baiwa Allah mai ta yi turjama za a jefe ta, wanda da wani dalili za a jefe ta? Ƙala ya ce la sha ba komai da ta yi wallahi, tunda dai mahaukaci ya ce. Ƙala ya ce fa arsilha, sake ta. Ƙala fa arsilha, ya sake ta. Me yake nuna mana? Alƙalanci. Ƙala ya ce fa ja'ala yukabbiru, sai na Aliyu ne da kansa ya ringa Allahu akbar. Da ya ji ya ɗau shawarar nan kuma ya yi alƙalanci, an dace da alƙalancin, an gane da kyau ko ya tuna santa, an ɗau tuna santarwar mala. Haka suke mala, haka suke. Alƙalanci ne wannan ko ba alƙalanci ba? Haddasana Yusufu bin Musa akhbarana Waki'un an al-A'mashi nahwahu wa qala aidan hatta ya aqila, hasi a ruwaya sakena hasi yayi hankali. Wa qala wa anil majnun hatta yafiqa ba hatta ya bara ba. Bambancin ruwaya kenan, shi ma hasi ya warke, hasi ya wantsake, ya gano, yana gano komai, an gano ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai. To sannan alƙalami yake hawa kansa. Faja'ala Umar, ashe Umar ne, sai na Umar ya ce yukabbiru, ya ringa Allahu akbar. Sai na Umar ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Jinjinawa ce da girmamawa ko? Allah shi ne mai girma. Yau sai na Ali ya ganar da su, yau sai na Ali ya hukunci, ya alƙalanci malam da aka dace. An gane yana jinjinawa sai na Ali. Da dama irin wannan abubuwan yayi sai na Ali. Me yake tabbatar mana? Shirya can da annabi ya roƙa masa, alƙalancin nan da ya roƙa masa, sai na Umar ya tabbatar da ya fi su iya alƙalanci. Ga hukuncin da yayi ya zo ya warware, kuma sun yarda da wannan hukuncin. Ina ganin me ya tsayawa nan, sai mu tashi ad-dalila ala anna aliyan wa man ma'ahu aula bil haqqi min Muawiyah wa ashabihi. Saboda na tawo da ibadatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi Ramadana, za mu dan taba kamar da ne alƙawari a shawaran majalisai. Na ce idan mun zo nan za mu rufe ainihin wato bayani akan Ramadana, dan majalisi ɗaya ba zai wadatar da mu mu dan fahimci waɗansu abubuwa ba. Sai na ce mu karkasa, sai na karkasa. To nan ɗin ma a san min ainihin fensiri, sai mu sa alama a nan wajen. Idan Allah ya kaddara mana bayan sallah sai mu dora. Allah ya datar da mu. Bismillah. Idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana da rai da lafiya bayan sallah da kwana 10, sai mu zo mu dora. Ibada ne. Allah bai kaddara mana ba, Allah ya kawo wanda zai dora. Allah ya kawo wanda zai dora.